من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Lahadi, 7 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. Gabanin mu fara karatu akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, ina hukuncin riƙe mutane a sallah, musamman sallar farilla? To ina tsammanin abin da yake nufi da riƙe mutane kamar dadewa ana sallah. To dadewa idan ta kai yadda mutane za su ƙosa ta wuce ƙa'ida, musulunci baya so. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Mu'azu ɗan Jabal faɗa saboda yana dadewa yana riƙe mutane a sallah, ma'ana yana yin doguwar sallar da har mutane suke ƙosawa. Mu'azu ɗan Jabal wata rana a sallar isha ya karanta suratul Baqara a raka'a farko gaba ɗaya bai ruku'u ba, kuma ya shiga Ali Imrana. To ɗaya daga cikin mamu kuma daman mai aikin ƙarfi ne, kamar ka ce lebura ko burkila, da haka sai ya sallama ya ja gefe sai ya sallasa shi kaɗai. Da su kuma mutane da suka ga haka sai suka hau magana, ai wannan munafiki ne, ai munafiki ne, ya za ana sallah ya yanke. To shi kuma da ya ji haka za a ɓata masa suna, sai ya sammako da gari ya waye sai ya tafi wajen annabi ya je ya gaya masa, ya ce ni mutum ne mai aikin ƙarfi, da haka jari na shine in samu cikakken hutu da daddare don gobe in sake fita nema. To shi kuma Mu'azu ya zo ya ja masalla a raka'a farko ya gama suratul Baqara kaf, kuma ya sake shiga Ali Imran. Na gaba zan iya juriya ba sai na ja gefe ne sallama. Sai manzo Allah ya ce aje a kirawo masa limamu shine Mu'az. Manzo Allah ya wa Mu'azu fada fada mai tsanani, yace a fattanun anta ya Mu'az, kai fitinanne ne? Yace ya ayyuhan nas inna minkum almunaffirun, ya ku mutane a cikin ku akwai masu ɗabi'ar kora da hali. Domin duk mutumin da yake wa mutane irin wannan doguwar sallar to so yake su daina zuwa masallacin, kaga wannan kora ce da hali. Da haka annabi ya ce daga yanzu duk wani limami da zai wa mutane sallah ya takaita musu, ka rinka karanta irin su sabbi hisma rabbikal a'la, irin su hal ataka hadithul ghashiya, irin su wal layli idza yaghsha, irin su shamsi wa duhaha. Idan doguwar sallah kake so ka yi, ka je kai a gidanka. In ka ga dama an kai kabbara tun daga farkon dare, kar kai sallama sai an ce a salatu khairun minan nawm, wannan ba wanda ya dame ka, kuma duk wanda ya bi ka wannan shi ya ga dama. To wannan kun ga a sallah ta farilla kenan, wace ita sallar farilla wajibi ce mutane su zo. To amma banda a sallar nafila, kada mutane su zo suna korafi a sallar nafila. Ita sallar nafila ba dole bace, kuma duk wanda ya zo sallar nafila ya san daman doguwa ce. Sallar tahajjudi, sallar tarawihi, wannan daman ana yi ne dan a wasa jini kuma ai karatu mai tsawo, kuma ita ba dole bace. In kaga dama ka yi a gidanka, in ba za ka iya bin liman kaza ba mai doguwar sura ko mai doguwar sallah, ka je ka bi mai gajeriya. Ina ba ta an gane. To da haka wannan shine. To sannan hatta a sallar farillar kada mutane kuma su ɗauki takaitawa da aka ce a yi ana nufin a yi gudu-gudu, ba haka ake nufi ba. Domin sabbi hisma rabbikal a'la ai matsakaiciyar sura ce, wa shamsi wa duhaha wal layli idza yaghsha, waɗannan duk matsakaitan surori ne. To da ka in dai tsawaitawar bai wuce na irin waɗannan surorin ba, babu laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan za a iya yi. Sannan mai tambayarsa ta biyu ce, wata nawa ne mace mai juna biyu ya kamata ta ajiye azumi domin samun lafiyarta da na ɗan da ke cikinta?
Babu wani ƙayyadajjen lokaci a musulunci na in mace tana da ciki ta aje azumi, ya danganta da yanayinta da kuma abin da likitoci suka gaya mata. Wata matar har cikinta ya kai wata 6, 7 duk tana iya azumi, haka in ta ga za ta iya ta yi. Wata kuma cikinta yana ɗan ƙarami ma ba za ta iya azumi ba, wata kuma sai ya yi nisan sannan take gajiyawa. To gwargwadon yadda ta ji yanayin jikinta da kuma gwargwadon abin da likitoci suka ce da ita, shi za ta yi aiki da shi. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. Ya ce tambaya ita ce, malam, menene ingancin cewa musulmi baya sayar da abinci a lokacin azumi? Babu wata magana makamanciyar wannan a musulunci. A kowane lokaci musulmi in dai sana'arsa siyar da abinci ce zai iya siyar da abincinsa. Kuma ko da a ce da ba ka siyar da abincin, sai yanzu azumi ya kama, sai kaga mutane suna buƙatar abinci, kaga in kai kasuwancin sai da abinci za ka samu alheri, ka buɗe restaurant ɗinka ka siyar. Ba wani lokaci da musulunci ya ce ba a sai da abinci. Sannan ya ce malam, shin hadisin Ali ibn Abi Talib wanda ke magana akan wata sigar sallah wadda a raka'a ta farko za a karanta Fatiha da Yasin da wasu surori domin zaman haddar Alƙur'ani ya inganta? Ana ce da ita wai salatu hifzil Qur'an. Wannan sallar bata inganta ba, hadisin ta ma ƙarya ne. Ibn al-Jawzi a cikin al-Mawdu'at ya kawo hadisin kuma ya ce mawdu'i ne, ƙarya ne. Imam Shaukani a cikin littafin Al-Fawaid al-Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a ya kawo hadisin ya ce ƙarya ne. Hafizu Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala da cikin Mustadrak duk ya ce hadisi ne na ƙarya. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ma ya ce hadisi ne na ƙarya. Da haka wannan hadisin bai inganta ba, ƙarya ce aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum malam, in na yi kaki ina ganin jini-jini sometime. To ban san me ya tambaya ba a nan, nan dai kamar labari yake bayarwa, yana nufin ko in yana azumi. To idan mutum yana azumi kuma in yi kaki yana ganin jini, ba abin da ya shafi azuminsa. Kamar mai azumi ne ya yi haɓo, ba abin da ya shafi azuminka, zuwa za ka yi kawai ka wanke baki ka ci gaba da azuminka. An gane ko? Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, ina hukuncin wanda baya bambanta zama a cikin sallah? Ma'ana baya bambanta tsakanin zaman farko da zama na biyu, zaman tawarruk da kuma zaman alqu'ud ko al-inbisat. Babu laifi, akwai ruwayoyin hadisin da ba su bambance ba, kamar hadisin na Aisha na sifar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambanta tsakanin zama na farko da zama na biyu ba. Amma hadisin Abu Humayd Sa'idi ya bambanta tsakanin zama na farko da zama na biyu. Da haka malamai suka ce idan ka bambanta ladanka ya fi cika, in baka bambanta ba sallar ka tayi, baka da wata damuwa, sai dai ladanka bai kai na wancan ba, domin wancan ya fi ka kiyayewa, ya yi komai a mahallinsa. Mai tambaya ta ƙarshe ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce tambaya ta ita ce, mutum ne ya yi bakance akan idan Allah ya biya masa wata buƙata zai yi azumi, shin zai iya ciyarwa? In dai azumi ya ce zai yi, in Allah ya biya masa buƙata kaza zai yi azumi, to azumin ne ya hau kansa. To sai dai idan yana da wani larurar da ba za ta bashi ya yi azumin ba, irin larurar da take hana mutum yin azumin farilla, to a nan sai ya tafi zuwa ga ciyarwa. Amma in dai lafiyarsa kalau kuma bakancan da ya yi azumi ya ce, to lallai sai ya yi wannan azumi. Amma idan bai da lafiyar da zai azumi, to sai ya ciyar ko makamancin haka. Sannan ya ce shin mutum zai iya Dakatar zai iya ɗaukar azumi da janaba a jikinsa kafin ya yi wanka alfijir ya keto? Eh, zai iya. Nana Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusbihu junuban wa huwa sa'im. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan wayi gari yana da janaba kuma yana azumi. A wata ruwayar kana yusbihu junuban thumma yaghtasilu wa yasum. Yakan wayi gari da janaba a jikinsa, alfijir ya keto kuma ya yi wanka ya ci gaba da azuminsa. Abinda kawai za a kiyaye shine janabar ta kasance tun kafin alfijir ya keto aka yi ta. To dan alfijir ya keto da janabar a jikinka ba kai wanka ba, babu matsala. An gane ko? Amma in sai da alfijir ya keto sannan mai azumi yayi abin da janaba ta same shi, to a nan ne akwai matsala. Ya danganta da me yayi, shin saduwa yayi da iyali, kaga ba da azumi kenan. Amma idan mafarki yayi ba, kwanciya yayi sai yayi mafarki sai janaba ta same shi, wannan ma ba matsala, sai ya wanka ya ci gaba da azuminsa. Allah ya sa mu dace. A darasin mu na jiya mun cike da ƙarshen aya ta 15 cikin wannan sura mai albarka, suratul baqara, faɗin Allah madaukakin sarki wa idza Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 6, ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Kuma wannan shine darasin mu ina jin na biyar a cikin sura. Ne Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah ya ce ula'ika, waɗancan da aka gaya muku su, ana nufin munafukai. Tun daga kan faɗin Allah wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun. Ula'ika, waɗancan da kuke ji, alladhina ishtaraw dalalata, su ne waɗanda suka musanyi bata bil huda da shari'a, suka sayi bata suka ba da shari'a. Kalmar ishtara a larabci daidai ke da istabdala, ya yi musanye, domin asalin cinikayya musanye ce, ka ba da wani abu a baka wani abu. Shine Bahaushe a tsohuwar Hausa yake cewa ban gishiri in baka manda, shine ciniki. To duk wanda kaga ya ɗauko wani abu zai bayar dan a bashi wani abu, ya nuna ya fi son wanda zai karɓa akan wanda zai bayar. Yanzu idan ka ɗauko ₦10 ka bayar a baka sabulu, ya nuna ka fi son sabulu akan me? ₦10. To su kafirai ko munafukai sun yadda su ba da shari'a su karɓi bata. To kaga wannan ya nuna sun fi son bata kenan akan me? Shari'ar. Zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya ala al-akhirah, sun fi son rayuwar duniya akan ta lahira. Fa amma samuda fa hadainahum fastahabbu al'ama ala al-huda. Ubangiji ya ce su samudawa mun shiryar da su, amma matsalar su sai suka zaɓi bata akan shirya. To haka ma munafukai sun zaɓi bata akan shirya, ishtarau dalalata bil huda. Sai Allah ya ce fa ma rabihat tijaratuhum, lalle kwa kasuwancin su bai riba ba, domin duk wanda ya ɗauki mara tabbas ya ba da mai tabbas yayi asara. Duk wanda ya ɗauki mara kima ya ba da mai kima yayi asara. Riba shine ka ɗauki mai kima ka ba da mara kima. Riba shine ka ɗauki mafi daraja ka ba da mara daraja. To wannan shine kasuwanci na gari, domin duk kasuwanci ana yi ne don a samu riba. To duk kasuwancin kuma da kai sai ka faɗi baka ci riba ba, to baka yi ribar kasuwanci ba, ka yi asara. Da haka kasuwancin ka fifita bata akan shari'a, ka ba da shari'a ka karɓi bata, wannan kasuwancin babu riba a cikinsa. To sannan Allah madaukakin sarki ya mana amfani da yaren kasuwanci, saboda kasuwanci abu ne wanda mutane sun san shi a fili. Da sau da dama abubuwa na addini Allah yakan ce da su kasuwanci, kamar shi kansa addinin gaba ɗaya. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, kuna so in gaya muku kasuwancin da zai tsare ku daga azaba mai raɗaɗi? Kaga sai amfani da kalmar kasuwanci, domin duk ɗan adam yana son kasuwanci, yana son ya samu riba. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan Fi tawrati wal injili wal qur'an, sai ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Da haka kasuwanci ana yin sa ne dan riba, addini ma ana yin sa ne dan riba. Sau da dama sai Allah ya kwatanta addini da kasuwanci, ana nufin riba ta lahira, riba ta ka samu aljanna wanda babu ribar da ta kai ta a duk duniya baki ɗaya. Da haka Allah subhanahu wataala yake fa ma rabihat tijaratuhum, lalle kasuwancin su bai yi riba ba, wa ma kanu mutadina, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Imam Suddi, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo ruwaya cikin tafsirinsa daga Abdullahi dan Abbas da kuma Abdullahi dan Mas'ud da wasu daga cikin sahabbai, suka ce ulaika alladhina ishtaraw ad-dalala ay akhadhu ad-dalalata wa taraku al-huda. Sun sayi bata sun bar shari'a, abin nufi sun zaɓi batar sun yi ƙyale shari'ar. Wa qala Mujahid, Mujahid ya ce amanu thumma kafaru, ana nufin sun yi imani daga baya suka kafarta. To wannan imanin da suka yi daga baya kuma suka kafirce shine daidai da sun zaɓo bata akan shari'a. An gane ko? Kamar yadda Allah yake zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Matsalar kafirai da sun yi munafikai sun yi imani amma daga baya suka kafirta. Wannan yasa fatubi'a ala qulubihim, sai Allah ya rufe zukatansu, fahum la yafqahuna, ba sa fahimtar komai. Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Ubangiji madaukakin sarki ce waɗanda suka yi imani sannan suka kafirce, suka sake imani suka sake kafircewa, da dai Allah ba zai taɓa gafarta musu ba, da dai Allah ba zai shiryar da su ta farki madaidaici ba. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Na'am.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
To a ƙa'ida ta koyarwa akwai buga misali, domin masu hikimar larabci suna cewa bil misali yattadhihu al maqal, ta hanyar misali zance kan fito fili a fahimta. Kuma mutane matsayi matsayi ne, akwai mutumin da yake da saurin fahimta da kai masa bayani zai gane, amma akwai mutumin da yake da nauyin fahimta sai ka buga masa misali sannan yake ganewa. Shine larabawa sukan ce bil misali yafhamul himar, duk dakikancin jaki ta hanyar misali yana iya gane abu. To Allah subhanahu wataala ya yi amfani da salo na buga misali a cikin Alkur'ani saboda mutane su fahimce shi, su fahimci saƙon da yake so ya isar. Shi yasa ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun, misalai ne muke buga su ga mutane dan su yi tunani. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun wa darabna lahum al-amsal wa darib lahum masalan wa darib lahum masala. Ma'ana dai misali yana taimakawa a fahimci zance. To da haka a nan Allah madaukakin sarki zai buga mana misali dan mu fahimci wannan magana da yake mana game da munafukai da halayensu da kuma irin mummunan yanayin da suke a ciki. Allah yake matsaluhum, lalle misalin su, kamannin su, kamathalil ladhi istawqada naran, kamar misalin mutumin da ya je ne ya kunno wuta. Ma'ana mutum ne yana cikin duhu sai je ya kunno wuta don ya rinka haskawa yana ganin gabansa yana tafiya. To su munafukai suna cikin duhu, duhun shine kafirci. Sai musulunci ya zo sai suka je suka ɗosano haskensa don su rinka ganin hanya su yi tafiya mai kyau. To amma kuma ana nan ana nan kuma sai suka kashe fitilar tasu da kansu, alhalin kuma tafiyar bata kare ba. Kaga sun ga ta leko ta koma kenan. To haka shi munafiki yake, ya jiyo hasken musulunci, ya hango hasken musulunci, amma kuma daga baya sai wutar ta mutu, kafircinsa sai ya kashe masa wannan haske na musulunci da yake tattare da shi, sai ya sake komawa cikin duhun sanada wanda shine kafirci. Ubangiji ya ce falamma adaa'at ma haulahu, shi wanda ya je ya kunno wuta bayan wutar ta haska masa gefensa, zahaba Allahu bi nurihim, sai kuma Allah ya tafi da hasken. Wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, ya ba su a cikin duffai la yubsiruna, kuma ba sa gani. Da haka misalin munafiki kamar misalin wanda yake cikin duhu ne. Wanda yake cikin duhu shine kafiri. To daga baya kuma ya ga haske, Hasken shine musuluncin da ya zo masa. To daga baya kuma sai hasken ya mutu, sai ya sake komawa cikin duhunsa. Kaga kenan an yi gaba an yi baya. To a nan malamai suka ce me yasa Ubangiji ya buga misali da wuta? Yace kamasalin ladhi istawqada naran, kamar misalin wanda ya kunno wuta ne. Ita wuta tana da ɗabi'a guda biyu wanda kowa ya sani, ɗabi'ar haske da ɗabi'ar zafi. Duk wuta tana da wannan, za ta ba da haske kuma za ka ji ta da zafi. To abin da ake nufi a nan, shi addinin musulunci yana da haske amma kuma fa akwai ƙalubale. Kamar wuta tana da haske kuma tana da zafi. Da haka duk mutumin da ya ce zai yi addinin musulunci daidai, to fa sai ya shirya karɓar ƙalubale. Kamar mutumin da ya ce zai taɓa wuta ne, zai kamu da haske amma kuma fa zai sha ƙuna. Zuma kenan, ga zaƙi ga harbi. To wannan shine musulunci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora mana hukunce-hukuncen musulunci, ya san suna da nauyi, shi yasa yake ba mu haƙuri, ya ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, wasbir li hukmi rabbika, ku yi haƙuri ga abin da Allah madaukakin sarki ya hukunta muku. Domin a ɗabi'a irin ta ɗan adam, abu ne mai nauyi ka ce masa yi, ka ce masa bari. Zuciya ba ta son yi bari, ta fi son abin ta yi abin da take so. To shi kuma Allah ba zai bar mu haka ba, dole zai sa mana ka'idojin mu yi da kuma ka'idojin mu bari. Ka'idojin mu yi in mun yi za mu ji daɗi, ka'idojin mu bari ba ma son barin, amma kuma in mun bari a cikin sariban mu take. To da haka Ubangiji subhanahu wataala a nan ya kamanta musulunci ne da ƙalubalen da ke cikinsa da haske irin na wuta, ga haske ga kuma zafi. To sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ce falamma adaa'at ma haulahu dhahaba Allahu bi nurihim, yayin da wutar ta haska masa gefensa yake ganin komai. Abinda wannan yake nunawa, idan mutum yana cikin musulunci idansa kar yake. In dai kai musulmi ne kuma ka san musuluncin, ba wai kawai gada kai iyaye da kakanni ba, a'a ka san musuluncin, to ba wani layin ce ma da za a yi a rayuwa, komai ganinsa kake tar. Ka san duniyarka kuma ka san lahirarka, ka san yadda za ka rayu lafiya kuma kana shirya wa kanka kyakkyawan makoma. Amma duk mutumin da ba musulmi ba, ko ka gan shi waye, to waye ne irin na duniya kawai, mai kallo ne da ido ɗaya, ɗaya idan baya gani. Amma shi musulmi idan sa biyu ne kar, kuma duk lafiyar sa lau, ya kalli duniya ya kalli lahira. Shi yasa waɗanda ba musulmi ba, duk da abin da suke takama da shi na wayewar duniya da kere-kere da kimiyya da fasaha da kaza, sai Allah ce makafi ne su a lahira, duniya kaɗai suke gani, idan su ɗaya ne yake aiki. Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Duniya kawai suka sani, amma lahira ba su santa ba, makafi ne game da ita, ba su waye ba game da lahira. Wanda kuma kamata ya ka zama waye a duniya kuma ka fi wayewa a lahira. To da ka shi musulmi ya waye a duniya, ya waye a lahira. To da ka shine ma'anar aba'at ma haulahu. Musulunci yana sa ka waye komai da ke kewaye da kai ka san shi, ka san haƙƙin Allah, ka san haƙƙin bayan Allah, ka san yadda zaka mori duniyarka, ka san yadda kuma zaka mori lahirarka. To a wani lokaci guda kuma zaka ga wasu daga cikin musulmi gidadawa ne su a duniya. To wannan kuskuren fahimtar addinin ne, matsalar ba daga addinin bace, daga su ne. Amma in dai ka fahimci addinin musulunci, to wayayye ne kai a duniya, wayayye ne kai a lahira. Abin da yasa nace wasu daga cikin musulmi, tunda ba duka ba, tunda matsalar ba ta dukkanin musulmi bace, matsalar ba ta addinin bace, ta wasu ne. Kuma idan na ce wasu, ina nufin mu kanmu, musamman ƙabilar Hausa Fulani ɗan arewacin Najeriya, za ka gama gidadawa ne a duniya a mafi yawan abubuwa. To har wasu sai su rinka ganin kamar musuluncin ne gidadantar da mu, kamar gidadancin na musuluncin ne. Ba haka ba ne ba. Matsala aka samu guda biyu na wasu malaman da suka ba mu orientation a da na addinin, sai suka nuna mana kamar addinin lusaranci ne, sokanci ne. Shi idan aka ce mutum musulmi ne, ana nufin duk abin da aka yi masa ya ce Allah ya isa, ya zama wawa, ya zama dolo, shi ba zai tsaya ya nemi duniya ba, shi dan Allah ya ba ku mu samu ne. Wannan ko shakka babu ba koyarwa musulunci ba ce. Idan ka je wasu ƙasashen na musulmi, za ga musulmi su ne lamba wan, saboda suna aiki da koyarwa addininsu. Amma idan ka zo kila yankin ku, sai ka ga kuma ba haka ba ne. In almajirai ne, ku ne da almajirai. In koma baya ne, ku ne koma baya. In talauci ne, ku yi wa katutu. In a taɓa ku ne ku zama kyan wallami, babu ya kushi ba cizo, ku ne dai. To wannan matsalar da aka samu na malaman da suka karantar da mu addini ne a da, ba wai ina kushe musu ba ne ba, amma dai lalle an samu tsaiko wajen karantarwa, ta yadda suka nuna mana neman duniya ma Kamar wani rashin addini ne. Kun san a ƙasar Hausa a da malami baya kwalliya, malami ƙazami ne. Wannan shine asalin orientation na ƙasar Hausa. In kai kwalliya ma mamaki ake, kai malamin nan ya fiye son duniya, wai saboda kawai ka sa riga mai kyau shine ka fiye son duniya. Sa riga mai kyau, to kai da ka sa kyakkyawar riga kai ma duniya kake so. Don haka ne mu so ta tare mana, kai ma ai kana so, ni ma ina so. A da a ƙasar Hausa in aka ga malami a kasuwa, yanzu malam kai ne a kasuwa, inna lillahi, malamai sun lalace, malamai a kasuwa. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon abin da zaka karanta a tarihinsa shine business, kasuwanci. Zuwansa Habasha tun yana yaro ake ɗaukarsa ana kai shi Habasha. Matarsa ta farko a business suka haɗu da ita na Khadija. To da haka aka zaunar da malamai san a girmama su, duk sai aka yi musu dabara aka kore su kar su je kasuwa, suna gudun su kuma kar su je kasuwan a ce su ba na Allah ba ne, sai suka zauna a gida. To kuma dole malami mutum ne, zai ci zai sha, yana da 'ya'ya, zai yi aure, zai yi bukatun yau da kullum. Kuma sai aka yi rashin sa'a, ba wani albashi da ake ajiye malamai a ƙasar Hausa duk wannan hidimar da suke yi. Yanzu idan ka je Saudi Arabia, ba nan ne dai tushen addini ba, ka je ka ga yadda malamai suke da kima da daraja. Malami yana ɗaukan albashi mai kima mai daraja. Malami yana da private jet nasa na kansa don ya samu natsuwar da zai karantar da kai addini. Shi yasa sai mutum ya yi zuwa aikin haji ko umara shekara 50 60 ya ce maka bai taɓa jin limamin harami ya yi tuntuɓan harshe a karatu ba. To me yasa baya tuntuɓan harshe? Saboda masara ba ta masa barazana. Amma malaman ku su kun bar su cikin yunwa, masara ta ne musu barazana, ba kullum sai kun yi ta kabali da ba'adi ba. Wani malami ana sallah an ce tun safe bai ci abinci ba, kuma ba da yadda zai iya cewa a taimaka masa. Aka zo sai da ya shiryo huɗu barsa zai yi sallar juma'a, sai da ya gama inna alhamdulillah ya buɗe takardar, kawai sai yunwa ta tayar mar, sai rubutun ya ɗauke gaba ɗaya, ya makance daina kallo. Ya ce jama'a rubutun fa ya ɗauke. Sai kaga an samu matsala. An ce wani malami a sallar magriba ya wuni da yunwa bai ci abinci ba, kuma gidan makocin masallacin ana tuwo miyar kuka, ƙanshin kuka ya taso. Malam ya manta garin ya ce assalamu alaikum a sallar ƙarshe, ya ce a raka ƙarshe ya ce mu ci tuwo. Kaga irin waɗannan abubuwa. Sannan a ƙasar Hausa zaka ga a da abubuwa na kaskanci, na rashin kimanta addini, domin duk lokacin da ka wulaƙanta malamin addini, ba fa shi ka wulaƙanta ba, ba ka wulaƙanta addininka. Sai ka ga a ce to ai idan an yi yanka malamai su za su yanka, kuma ba wanda yake loda malamai aiki irin Bahaushe. Hatta yanka a da, ba dan yanzu da sunna ta zo ta wayar da kan mutane ba, har yanka kaza fa malami ne ke yankawa. Kai zaka ci kaza ka, amma ba baka iya yanka ta ba, malam ne zai yanka. Karatun yankan sai malam ne ya sani. In za ta fallatsa ta watsa jini wajen yanka, malam ne. In rago zai kai suka wajen yanka, malam ne. Duk wannan kalubalen, ya ɗaura aure, ya raɗa suna, ya sallaci gawa, duk shi kaɗai. To amma babu albashi ko na silai 5. Iya abin da ake wa malami idan an yanka kaza a bashi fuka-fiki da kai da kafa, wannan na malam mai yanka ne. Iya abin da ake in an yi mutuwa, in ya je ya wanke gawar, in ya so ta masa fatalwa, in ya koma me za ta mai, albashinsa rigan mamacin da ya wa wanka ita ce ta malam. To wannan yasa malamanmu a da dole suka kirkiro wa kansu hanyoyin neman kuɗin shiga. Dole malami ya ce maka akwai laƙanin farin jini, akwai laƙanin kasuwa, akwai laƙanin kaza, akwai laƙanin kaza. To wannan fa source of income ne na malamai a wayance, in ba ta nan ba, ba ta inda suke farkewa. Daman baturen mulkin mallaka ya zo ya mana shari, ya zo ya tarar da mu da tsarinmu na addini da tsarinmu na girmama malamai da kaza da kaza. Hasali ma malaman su ne shugabanni a wancan lokacin. Malami shine sarki, shine alkali, shine komai. Taskar arziki gaba ɗaya a hannunsa take. To baturen mulkin mallaka ya wayo, ya ture malamai sai ya dasa nasa, ya raba tsakanin shugabancin addini da shugabancin rayuwa. Shi malami ya kula da addini kawai, waɗansu kuma daban wanda ya koyar su kuma su kula da rayuwa. Yanzu su suke riƙe da tirejaran gwamnati, su suke kaza, su suke kaza, su suke kaza. To a hankali ba mu sani ba aka fara sa mana kyamar addininmu, muka zo muna ƙin addininmu da kanmu ba mu sani ba. Yana daga cikin makircin da baturen mulkin mallaka ya mana arewacin Najeriya, malaman addini albashinsu bai da kima, bai da daraja. Zaka ga malami ya zo makaranta Duk miyan bacci a bakinsa, rigarsa ta yi squeezing, ta dudunkule. Amma uncle mai karantar da ABCD, shi an ba shi kyakkyawan albashi, ya shigo court. Da ka ko dan malam ne ka tambaye shi, da ka zama babanka da ka zama uncle, wanne kara? In yaro ya yi laifi, su ne masu bulala, aka haɗa su faɗa da yaro. Da ka yi malaman Arabiya, yaro baya son malamin Arabiya saboda shi yake zane shi. Kuma wani makirci, sai aka kai duk Islamic studies a period sai suka zama ƙarshe, ƙarfe 12 gab da za a tashi, yara duk sun gama shauƙin tafiya gida, sai a ce ana kallahu ya shigo. To nan ma aka sake haɗa su faɗa. To idan ka kalli abokan zaman mu, sai ka ga su duk ba a yi musu wannan sakiyar da ba ruwan ba. Yanzu ku kalli manya-manyan fasto a Najeriya yadda suke da private jet, amma malamin ka na kuma mabiyansu ba su taɓa zagin su ba, murna ma suke yi. Fasto wani yana da private jet, fasto wani yana da kaza, fasto wani yana da fasto zai zama har shugaban kasa, zai takarar shugabancin kasa. Yanzu fastoci nawa ne a Najeriya gwamnoni? Amma mu ku a yankin mu kullum yanzu rigimar da ake, malami ma kar ya sa baki a maganar siyasa. To shi yasa za su yi ta gaba, mu muna baya, saboda su sun gane da malaman addini ake ci gaba. Mu kuma mun gane malaman addini wai bata mana ruwa suke yi, gwanda su fita su ƙyale mu, mu yi abin da muka ga dama, ba ma so a yi mana faɗa. To kako ba yadda za a yi ka haɗa ci gaban su da ci gaban mu, domin duk mutumin da ya san Allah shi ake sa zaton zai kwatanta. Yana daga cikin abubuwan da suke mai da mu baya har ila yau. Za ka ga da yawa daga cikin 'yan siyasan mu, idan aka ba su damar ɗaukan aiki na jami'an tsaro, sai su rinka ɗaukan mana 'yan ƙwaya, 'yan jagaliya. Yana daga cikin abin da ya mai da ilimi a baya a arewacin Najeriya, sai ka ga an ba wa ɗan jagaliya, ɗan ƙwaya ofa ta primary teacher, a kai shi kuma ƙauye, ya je can ba abin da zai koya wa yara sai shan ƙwaya, sai shan wiwi. Amma ABCD zuwa Z bai iya ba. Amma saboda yawa wani ɗan siyasa hidima, shi kuma yana so ya sallame shi, sai ba shi ofa ta karatu. Ka ba shi ofa ta share titi mana, amma ofa ta karatu rayuwar al'umma ce fa gaba ɗaya. Ofa ta jami'in tsaro rayuwar al'umma ce fa gaba ɗaya. To shi yasa su jami'an tsaron su suna da kishi, namu kuma sai yan kaɗan masu kishin. In ka ɗauki ofa ta jami'in tsaro ka ba ɗan ƙwaya, to lasisin shan ƙwaya fa ka ba shi. Shi yasa za mu ga yaran da zarar sun je an musu training a barikin soja depot, da sun fito in suka taho gida su zo su gana da iyayensu, sai zo rigar babu ta saman uniform din, sai na cikin, sai ya sako hularsa da gashin ɗawisu, sai ya ɗauko abokansa na shan wiwi wanda su ba su tafi ba, sai wani ya ɗauko shi a tsakiya, wani a gaba, wani a baya, su ɗauko babur su yi overload, sai su tafi shan wiwinsu. Da an turo ɗan sanda in ya zo sai ya gan shi da haka, to ba kamu. To kaga ba jami'in tsaro ka bashi ba, ba wanda zai zo ya tsare al'umma ka bashi ba, lasisin ya ci gaba da shan ƙwaya ka bashi. Shi yasa inda a ce 'yan siyasar mu za su haɗa kai da malaman addinin mu, to wallahi ko shakka babu za mu ci gaba. Kun san duk nasarar da Sardauna ya samu, tafiya kafaɗa da kafaɗa da Malam Abubakar Gumi ya yi ya ta bashi wannan nasara. Duk abin da Sardauna ya yi yunƙurin zai yi, sai ya shawarci Malam Abubakar Gumi, sai ya ce masa addini kayi kaza, kayi kaza. Shi yasa Sardauna addininsa siyasarsa haka ya tafi da su. Shi yasa samun ɗan siyasa irin Sardauna a cikin mu sai wani da wani, sai wanda yake da alaka da malaman addini. Saboda a siyasar Sardaunan ana baka labari zaka ji kishi a ciki. Nan yanzu idan ka shiga yankunan da ba musulmi, wasu sai su ce maka rabansu da su ga wani mai mulki ya zo tun zuwan Sardauna. Zai je kamfen ɗin siyasa, ya je kuma da carbi, ya je kuma da buta, ya je kuma da tabarma, ya je musu da turmin atamfa, a musuluntar da su, a ba su carbi, sannan kuma a yi kamfen ɗin siyasa a wuce. Shi yasa abubuwa na Sardauna suka tafi da kishi. Shi yasa kullum ina faɗa ina nanatawa, in dai Najeriya tana nan, ba Allah ne ya tashi ƙasa ba, Sardauna ba zai daina kima da daraja da mutunci a cikinmu ba, saboda abubuwan da ya dasa na alkhairi, na kishin al'umma, na kishin al'umma. Akwai manya-manyan janar-janar na soja a ƙasar nan wanda ake ba mu labari lokacin da za a ɗauke su aikin soja tsawon su bai kai ba, amma Sardauna ne ya tura su. Amma saboda kishi da aka ce tsawon su bai kai ba, shi Sardauna giant ne, yana da tsawo, sai ce a ce wa masu ɗauka ya ƙara musu daga tsawonsa a ɗauke su. Shi yasa ba wata jiha da zaka je cikin jihohin arewa sai an ce maka ga ministan Sardauna, ministan Sardauna. Sai ka ɗauka wai ofishoshin Sardauna nawa ne, ko ina yana da minista. Kishi ne na ba al'ummarsa aiki, na ba al'ummarsa aiki.
An ce idan ya je ma'aikata ya shiga ya tarar ga musulmi a waje shine masinja, ga wanda ba musulmi ba a cikin ofis shine oga, sai ya tambaya ya ce ya aka yi na ga Muhammadu a waje amma Jacob a ciki? Sai a ce ranka ya daɗe, shi Muhammadin bai yi karatu ba, Jacob ne ya karatu. Sai ya ce to ya abu ne mai sauƙi, ku ɗauko kujerar Muhammadu ku haɗa ta da ta Jacob a cikin ofis ya rinka koya mara. Ai da koyo akan iya. In an kawo masa list ɗin ma'aikata sai ga duk wanda ba musulmi ba a sama, musulmin a ƙasa, sai ce ya na ga haka? Sai ce eh to ranka ya daɗe, waɗannan su ne suka yi kaza. Sai ce to in aka juya takarda haka fa, suwa za su koma sama, suwa za su? Ai kaga wannan tsabar kishi ce. Shi yasa duk wanda yake so ya kashe Musulunci a Najeriya sai ya kashe shugabannin musulmin masu kishi irin Sardauna. Amma wallahi in dai da su to al'umma ba za ta koma baya ba saboda kishi. To haka ake so kowa ya kasance a cikin mu, kowa ya zama Sardauna, ya zama mai kishi, mai san al'ummarsa ta ci gaba. In mu ba ne ba fa su za su yi, kuma za mu zo muna ta kukan da bai da wani amfani, bai da wani amfani. Ba laifi ba ne kowa ya kishin al'ummarsa, ba wani laifi ba ne kowa ya kishin addininsa. In kai ba za ka yi ba wani zai yi. Haka ya kamata mu farka. Da daka Ubangiji subhanahu wataala yana nuna mana irin yadda musulmi za su kasance wayayyu in dai sun riko da addinin su. Falamma adaa'at ma haulahu, musulunci yana haska maka duk rayuwarka ka zama wayayye, ba ba gidaje ba a duniya, ba kuma ba gidaje ba a lahira. Ubangiji madaukakin sarki sai ce zahaballahu bi nurihim. To a nan ma malamai suka ce akwai wata lamha balagiyya a nan. Me yasa Allah yana magana akan wuta amma kuma sai ya canja salon magana sai ya mai da shi akan haske? Masaluhum ka masalil ladhi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu, sai ce zahaballahu bi nurihim. Maimakon ya ce zahaballahu bi narihim, sai ce bi nurihim. Malamai suka ce da Allah ya ce bi narihim da ya fi ma dacewa da ƙarshen aya, domin maganin naru ake daka a ƙare da naru ɗin. To amma malamai suka ce hikimar shi ne, shi musulunci idan mutum ya shige shi sai ya fita, to ya sani alkhairin ya rabu da shi, amma matsalar fa ƙaruwa ta yi. Duk da mun ce duk wanda ya ce zai yi musulunci akwai ƙalubale, to amma lokacin da kace kuma ba za ka yi musulunci ba, kar ka ɗauka ƙalubalen raguwa zai yi, ƙaruwa ma yake yi. To amma alherin ne kake rasawa, amma ƙalubalen sai dai ma ya ƙaru. Da haka shi munafiki da ya shiga cikin harkar munafurci, matsala ce ta ƙaru wata akan wata, alherin kuma ya tafi. Allah ya tafi da hasken shine imanin, amma ya bar masa matsalar ita ce zafin wutar. Shine hikimar zahaballahu bi nurihim a madadin zahaballahu bi narihim. Domin da Allah ya ce na tafi da zafin, to kaga ishi na tafi da wutar, to kaga wuta tana da abu guda biyu ne, haske da kuma ne zafi. To an tafi masa da hasken kuma an tafi da matsalar, amma sai ce mun tafi da hasken, ashe kenan mun bar masa ne matsalar zafin, shine munafurcin da zai ta rayuwa a cikinsa. Sannan Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun, Allah ya ba su cikin duffai ba sa gani. Me yake nufi da duffai a nan? Shine kafirci. Sau da dama a Qur'ani idan Allah zai yi magana akan musulunci yakan kawo shi mufrad singular, kuma sai ya ambace shi da kalmar haske. Amma idan zai magana akan kafirci sai ya yi amfani da plural, kalmar da take nuna jami'i, sannan kuma sai ya ce duhu. A madadin duhu ɗaya sai ya ce duffai. Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati, sai ce ila an-nuri. Dhulumat kaga kafirci kenan, nur kuma musulunci kenan. Nur mufrad ne amma zulumat jam'i ne. To haka nan Allah madaukakin sarki ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati, sannan ya ce wan Nura, thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Dhulumat kaga kafirci yake nufi, nur kuma haske yake nufi, wancan jam'i wannan mufrad. To haka nan Allah madaukakin sarki ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Sai ce au ka zulumatin fi bahrin lujjiyyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab zulumatun ba'daha fawqa ba'd wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. To me hikimar da ake cewa kafirci duffai kuma a kawo jam'i? Me hikimar da ta sa ake cewa musulunci haske kuma a kawo shi mufradi? Malamai suka ce saboda shi musulunci hanyar shigarsa ɗaya ce, ba mutumin da zai zama musulmi sai ya bi ta wannan hanyar. Musulmin Najeriya wannan hanyar suka bi suka shiga, musulmin Saudi Arabia ta wannan hanyar suka shiga, musulmin America ta wannan hanyar suka shiga, hanyar ɗaya ce.
Shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, iqamis salati, ita'i zakat, sawm Ramadan, hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Amma shi ko kafirci hanyoyinsa yawa ne da su. Hanyar da wani ya biya kafirta ba ita wani ya biya kafirta ba. Wani kafirin Allah ne bai yarda da shi ba, wani kafirin ranar lahira ce kadai bai yarda da ita ba, ya yarda akwai Allah amma bai yarda da in an mutu za a tashi ba. Wani kafirin ya yarda da Allah, ya yarda da lahira, annaba ne kadai bai yarda da su ba. Wani kafirin ya yarda da duk waɗannan littattafan Allah ne bai yarda da su ba. In kana karanta Qur'ani zaka rinka jin yadda Allah yake faɗar kafirai da nau'ukan kafircin su. Waɗansu ya ce ba su yarda da ranar lahira ba, wasu ba su yarda da annabawa ba, wasu ba su yarda da littattafai ba. Da haka shi kafirci yana da hanyoyi da yawa wanda idan ka bi zai kai ka zuwa gare shi. Amma shi ko musulunci hanyarsa ɗaya ce. Sannan shi kafirci a ɗabi'arsa duhu ne, yana sanya maka duhu a zahiri kuma yana sanya maka duhu a ma'ana. Duk kwakwalwarka in kafiri ne kai ba gidaje ne, da musulmi ne kai da kwakwalwar sai ta fi haka. Duk yadda kake jin daɗin rayuwa cikin kunci kake in kafiri ne kai, da musulmi ne kai sai ka fi haka. Ka tambayi waɗanda da kafirai ne suka zo suka musulunta ya suka ji bambancin. To da ka shi kafirci akwai kunci a cikinsa, kafirci akwai duhu a cikinsa, kafirci akwai wahala a cikinsa. Misali ɗaya kawai zan bayar wanda za ku yarda da ni, shine yadda kafirai suke binne gawarsu da yadda musulmi suke binne gawarsu. Wannan kaɗai ya isa misali. Kafirai nawa ne a Najeriya suka musulunta kawai a sanadiyar bikin binne gawa? Idan yau musulmi aka yi masa mutuwa kaga yana kuka, tsantsar tausayi ne da rabuwa da masoyi ya sa kukan. Amma kafiri kaga an masa mutuwa yana kuka, ba gawa yake wa kuka ba, fa kansa yake wa kuka, bala'in da zai sha. Shi yasa wasu sai su gudu su bar gawa. Yanzu ka je mutuwa da na ko ina kaga gawa nawa ce aka rasa masu ita, ta musulmi ko ta kafirai. Mutum za ubansa zai mutu ya tsallake ya gudu, kaga dai soyayya ɗa da uba, saboda me? Saboda ya san azaba zai sha, wahalar da shi za a yi. To da yawa daga cikin kafirai da suka kalli yadda musulmi suke binne gawarsu cikin sauƙi, bal shi musulunci ma in an maka mutuwa taye a taimaka maka, domin yana daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan an yi mutuwa a yi abinci a kai gidan mutuwa. Manzo Allah ce isna'u li ali ja'farin ta'aman fa innahum qad asabahum ma yushghiluhum. Lokacin da Ja'far dan Abu Talib ya rasu, manzo Allah ya ce da iyalansa ku yi abinci ku kai gidan Ja'far, domin iyalansa abin da zai hana su ɗora tukunya ya same su. Da haka a musulunci in an yi mutuwa kai abinci ake gidan mamaci. To amma su kuwa sai dai a je a ci, sai dai a je a karɓo. To kaga wannan kaɗai ya isa ya nuna maka a musulunci akwai sauƙi, a kafirci kuma akwai wahala. To wannan shine hikimar da yasa Allah yake kwatanta kafirci da dufai, sannan yake kwatanta musulunci da haske. Ubangiji ya ce summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Summun ai hum summun, su munafikai da kuke gani kurame ne. Bukmun ai hum bukmun, su munafikai da kuke gani bebaye ne. Umyun ai hum umyun, su munafikai da kuke gani makafi ne. Domin kalmar summun jam'i ne na asammu, asammu kurma ɗaya, in aka ce summun kurame da yawa, an gane ko? Bukumun jam'i ne na abakam, abakam bebe ɗaya, bukumun bebaye da yawa. Umyun makafi, umyun jam'i ne na makafi, makaho ɗaya shine a'ama, a'ama guda ɗaya, amma umyun da yawa. To me yasa aka ce da munafiki kurma ne, bebe ne, makaho ne? Saboda ga idan amma baya da amfani, ga zuciyar amma ba ta da amfani, ga bakin amma ba da amfani. Me amfanin ido? Ya gane maka abin da zai maka amfani. To su sun ga abin da zai musu amfanin amma ba su amfana da shi ba. Sun ga gaskiya ba su yi aiki da ita ba. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ga kunne amma ba da amfani domin ba zai jiyo gaskiya a aiki da ita ba. Ga zuciya amma ba ta da amfani domin ba za ta fahimto gaskiya a aiki da ita ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce bebaye ne, kurame ne, makafi ne. A nan ba ana aibanta bebe na halitta ba ne, ba ana aibanta makaho na halitta ba ne, ba ana aibanta kurma na halitta ba ne, domin idan Allah ya yi ka kurma wannan ba laifinka ba ne, amma kana iya kurmantar da kanka. Ba kurma Allah ya yi ka ba, amma ka rinka ɗabi'u irin na kurame, kana ji jin baya maka amfani, to wannan gwanda kurman da baya ji ma da kai. Shine Allah yake fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba laifi ba ne makantar ido na zahiri, makantar da ke da laifi shine makantar zuci.
Mutum yana da zuciya amma kuma ya zama yana yin abu kamar na mara zuciya, baya amfani da abin da zuciyarsa take gaya masa na gaskiya, sai ke take gaskiya yana yin gaban kansa. To wannan gwandama kurma da shi, gwandama bebe da shi, gwandama makaho da shi. Sai Allah ce
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Allah ya ce auka sayyibin, ko kuma a wani misalin shi munafiki ka sayyibin kamar ruwan sama ne. Kalmar sayyib shine ruwan sama mai zuba kamar da bakin ƙwarya, shi ake kira da sayyib. An gane ko? Bi ma'ana ana munafiki da shi kamar ka ce ruwan sama ne mai zuba kamar da bakin ƙwarya. Fihi zulumatun, wanda a cikin minas sama'i da ya sauko daga sama, fihi a cikin ruwan zulumatun ga duffai, domin ruwa bisa ga ɗabi'arsa yana da duhu, sannan ruwa idan ana yin sa da daddare yana da duhu, sannan kuma idan hadari ya haɗu kafin ruwan ya sauka nan ma akwai duhu. Daka ruwa ya sauka cikin dare, sannan kuma da bakin hadari, sannan kuma ga duhun ruwa a ɗabi'arsa. Kaga kenan ruwa ya haɗa dufai da yawa. Ubangiji ya ce wa barqun, kuma a cikin ruwan akwai tsawa, wa ra'adun akwai tsawa, wa barqun kuma akwai walƙiya. To a nan malamai suka ce na farko dai misali na biyu Allah zai yi, wancan misalin daban wannan ma daban, domin kalmar au a nan daidai take da wawul adafi, akan iya kawo au a madadin wawun. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun ay wa yazidun, an gane ko? Idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya ay wa ashadda khashya. Da ka au tana zuwa da ma'anar wawun, a nan malamai suka ce da haka ta zo. Waɗansu malaman suka ce a'a, au a nan tana nan a mahallinta, ma'ana ko ka buga wancan misalin ko ka buga wannan. Au ce da ma'anar ikhtiyari, ba ka zaɓi, ko kai wancan ko kai wancan, daidai da ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Ma'ana ko kai wancan ko kai wancan, Allah ya baka zaɓi. Kowanne daga cikin misalan nan guda biyu in ka buga zai baka wata sura ta wani nau'i na munafukai. To da ka Ubangiji subhanahu wataala zai buga misali na biyu. Wannan misalin da ruwa aka yi, wancan kuma da wuta aka yi. To wannan misalin malamai suka ce da aka ce auka sayyibin minas sama, ko kuma ruwa ne da ya sauka daga sama, suka ce a nan ba wai munafikin ake kamantawa ba, a'a musuluncin da ya zo mana da ƙur'anin da Allah ya saukar shi ake kamantawa a nan da ruwan sama. A ƙarshe kuma za mu ji yadda kafirai suka yi masa tawaye ko munafikai suka yi masa tawaye, domin ƙur'ani ya yi kama da ruwan sama ta wace fuska? Ta fuska biyu. Fuska ta farko, sauka daga sama. Kun ga ruwa dai daga sama yake sauka ko? Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Ubangiji ya ce mun saukar daga sama ruwa mai tsarki. To sannan kuma Qur'ani ma Allah madaukakin sarki ya ce inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul mubaraka. Daka Qur'ani ma daga sama ya sauka. Daka source din Qur'ani shine sama. Haka nan tushe na ruwan sama shi ma sama ne. Wannan shine asalin tushen ruwa a mahanga ta addinin musulunci. Ruwa daga sama yake. To ta wannan fuskar sun yi kamanceceniya. Fuska ta biyu, shi ruwa yana sauka ne don ya raya jikin mutane, domin jikin mutane da ruwa yake rayuwa. Da ruwa ne ake samun abincin da mutum zai ci jikinsa ya ginu. To shi kuma ƙur'ani yana raya ran ɗan adam ne. Daka irin yadda ruwa yake ba da rayuwa, haka ƙur'ani ma yake ba da rayuwa. Sai dai bambancin shine shi ƙur'ani yana ba da rayuwar rai ne, shi kuma ruwa yana ba da rayuwar gangar jiki. To kaga ta wannan fuskar sun yi kamanceceniya. Ƙur'ani yana rayawa, ruwa ma yana rayawa, ko Allah yana rayawa da ƙur'ani, sannan kuma ruwa ma Allah yana rayawa da shi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran, sai ce linuhyiya bihi baldatan maita. An gane ko? Wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. To haka nan Qur'ani Allah yake walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina. Mun maka wahayin rai cikin umarnin mu. Rai a nan shine Qur'ani. Da haka Qur'ani yana ba da rayuwa. To Ubangiji madaukakin sarki ya ce fihi zulumatun, shi wannan ruwa da ya sauka daga sama a cikinsa akwai dufai. Mun faɗi duhu irin na ruwa, duhun hadari Duhun dare, duhun shi kansa ruwa, ruwa a ɗabi'arsa baƙin abu ne, duhu ne da shi. To shi ma Qur'ani malamai suka ce a cikinsa akwai zulumat, akwai dufai. To menene duhun alqur'ani? Malamai suka ce su ne miyagun ɗabi'u da ƙur'ani yake faɗa don a san su a daina, su ne dufan alƙur'ani. Daga ciki kafirci, daga ciki munafurci, an gane ko? Daga ciki sata, zina, shan giya, cin riba, duk wannan suna daga cikin duffan da ke cikin alƙur'ani, shine miyagun ɗabi'u. Wasu malamai suka ce a'a, shubuhohi na munafukai da suke makalkalewa da ayoyin alƙur'ani don su batar da mutane da su, su ake nufi da duffan ana. To sannan Allah madaukin sarki ce wa ra'adun, kuma akwai tsawa. In aka ce tsawa dai ta ruwa kowa ya santa. Idan ana ruwa hadari ka ji ya buga rugugugugu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce asalin wannan tsawar wani mala'ika ne wanda ake kira da suna ra'adu, wanda a Qur'ani Allah ya yi suratul ra'adi, wanda Bahaushe yake cewa aradu. Mala'ika ne wanda yake kula da hadari wajen zubar da ruwa. Shi mala'ikan Allah ya umarce shi da ya rinka kada ruwa inda ake so a saukar da ruwan, ya kada hadari inda ake so a saukar da ruwa. To yana bin hadarin yana dukansa da bulala. To wannan dukan da yake wa hadarin da tsawar da yake wa hadarin na cewa tafi waje kaza kai ruwa, shine ake jin rugugugugu ɗin nan na sauti yana bayyana. Shine Allah ya ce wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Mala'ika ra'adu yana wa Allah tasbihi tare da gode masa, haka nan sauran mala'iku ma su ne wa Allah subhanahu wataala tasbihi. To a nan malamai suka ce shi ku aradin Qur'ani, tsawon Qur'ani shine bari bari da Qur'ani yake cewa da mu kar ku kaza, kamar tsawa yake mana, ku daina kaza, tsawa yake mana. Da haka a cikin Qur'ani akwai tsawa kamar yadda a cikin hadari akwai tsawa. Wa barqun, kuma akwai walqiya. Walqiya mun santa a lokacin da ake ruwa, wani haske yana walƙawa, wanda wannan duk yana daga cikin tartsatsin dukan da wancan mala'ika yake wa hadari da kuma tsawar da yake masa, da kuma shi kansa hadarin yana gugar junansa, to shine ake samun wannan walƙiyar tana walƙawa. To a Qur'ani ma akwai walƙiya. Malamai suka ce walƙiyar su ne ayoyin da suke zuwan mana dan shari'a, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Wannan walƙiya ce amma irin ta Alƙur'ani. To Ubangiji madaukakin sarki ce ya ja'aluna asabi'ahum, su munafikai ko ɗabi'a irin ta ɗan adam yakan sanya hannunsa ya toshe kunnensa idan ana irin wannan yanayi na ruwa, tsawa tana kaɗawa, walƙiya tana walƙawa, ruwa yana tsakiyar zuba, mutum zaka ga yana toshe kunnensa dan kai ya ji. To munafiki haka yake a lokacin da Qur'ani yake cewa kar ai kaza, ayi kaza, kar ai kaza, shi ma kamar yana sa hannunsa ne yana toshewa, baya son ya ji. Da haka wannan shine fuskar tashbihi din, baya son ya ji Qur'ani irin yadda wanda baya son ya ji tsawa yake toshe kunnensa, shi ma sai yake toshe kunnensa. To sannan kalmar yaj'aluna asabiyahum mubalaga ce, suna sa ɗan yatsunsu. Malamai suka ce asali ɗan yatsu ba sa shiga cikin kunne duka, ɗan yatsa ne yake shiga kunne. To amma Allah yana so ya nuna mana irin yadda suke kaiwa matuƙa wajen kyamatar Qur'ani, a madadin ma su sa ɗan yatsa ɗaya wajen su toshe kunne, har ruɗewa suke sai su sa ɗan yatsu da yawa. Kamar yadda Annabi Nuhu ya faɗa game da mutanensa, wa inni kullama da autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asaru wastakbaru istikbara. Amma waɗansu malaman suka ce a ai tunda da mutane da yawa ake magana ba da mutum ɗaya ake ba, ana nufin kowannensu yana sa ɗan yatsansa ya toshe kunnensa dan kar ya ji gaskiya. Irin yadda wanda yake cikin hali na ruwan sama da tsawa da hadari da walƙiya yakan sa hannunsa ya toshe hadaral mauti dan tsoron mutuwa. To amma kuma hakan shin zai hana musu mutuwar? Ba zai hana ba. Ka ba Allah ba zai sa kai dogon rai ba, kuma ka ƙi bin Allah ba zai sa ka ƙi mutuwa ba. Shi bin Allah baya ƙara ajali, sannan kuma rashin bin Allah baya sa a mutu da wuri. Idan ka bi Allah za ka mutu lokacin da Allah ya ɗiban maka na mutuwa, kuma za ka yi mutuwa cikin karamci, cikin mutunci. Amma in ka ƙi bin Allah lokacin nan naka dai na mutuwa shi za ka mutu a cikinsa, kuma a wulaƙance, a ƙasƙance, ba tare da kyakkyawan makoma ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala a nan yana so ya nuna mana irin yadda munafukai suke ƙin bin addini dan suna ganin wai bin addinin shi yake jefa su a matsala. Domin da yawa waɗanda suke da irin wannan tunani, ai kar ai addini yadda ya kamata, a dai saffa saffa, in an tsananta ai za a shiga matsala. To shi bin addini baya sa a shiga matsala.
Ƙin bin addini shi yake sa a shiga matsala. Ƙololuwar matsalar da ɗan adam zai shiga a duniya shine ya mutu. To bin addini kuma baya gaggauta ajali. A ce wani saboda sallarsa yanzu a madadin zai yi shekara 60 yanzu ya dawo zai yi 50. Ba a haka, ba a haka. Duk da waɗansu suna cewa wai idan mutum yana iskanci ya fi tsawon rai. To wannan wani theory ne na ƙarya na shaiɗan, amma ƙarya ne. Shi tsawon rai bai da alaƙa da nagarta ko rashin nagarta. Yanzu da dama mutumin kirki sai Allah ya sa ya tsawon rai, ganin damar Allah ne. Yanzu da dama mutumin banza sai Allah ya kashe shi da wuri, ganin damar Allah ne. Wani lokaci sai ka ga mutumin kirki ya yi tsawon rai, mutumin banzan ma ya yi tsawon rai. Wannan duk baya da alaƙa da wannan. Kar ka taɓa yadda a yi maka wannan ruɗin, ba gaske ba ne ba, ba gaske ba ne ba. Shi ajali rubutaccen abu ne, tun baka ma fara aiki ba a duniya aka rubuta ajalinka. Ballantana a nagari kake ko na banza. Kuma in lokacin ajali yayi kowa sai ya tafi. Da haka wanda yake tunanin ai bin addini sau da kafa yana sa mutum ya mutu da wuri, ko yana sa mutum ya ta shiga matsala, ko a ce kana da ra'ayin riƙau, to da a ce kana da ra'ayin riƙau na iskanci ba gwanda a ce kana da ra'ayin riƙau na kirki ba. Shi mai ra'ayin riƙau ɗin iskanci ba shi ba abin a zarge shi ba ne, amma mai ra'ayin riƙau ɗin addini shine mai abin a zarge shi. Wanda duk waɗannan abubuwa shiririta ne da kawai sharri da makirci na makiyanmu. Yanzu za ka sha mamaki sai ka ga shugaban 'yan tawayen Najeriya gemu ne da shi. Waye shugaban 'yan tawayen Najeriya? Ojukwu. Ojukwu har ya mutu yana da gemun sa cikakke, amma wani musulmi tsoro ke shi aje gemu, ai ka a ce da shi shugaban yana da zafin addini. Haka wannan sakarci ne. Ta'addanci bayi da alaka da gemu. Ta'addanci mutum ne yake saiwa kansa kayansa. Za a iya samun mutum mai gemu ya zama ɗan ta'adda, za a iya samun mutum mara gemu ɗan ta'adda. Ba ka yi wa mutum hukunci da kamanninsa sai in aikinsa ya bayyana. Kamar yadda a wasu lokuta a wasu yankunanmu aka sa muna kyamatar kanmu da kanmu. Mace in ta sa hijabi ta zo waje sai a ta kyamatar ta, ai masu hijabi suna tada bom. To masu siket kuma nawa ne suka tada bom? Su me yasa ba a ce su kuma su cire siket ɗinsu ba? A'a, duk musulmi aka tsorata su. Kana tsoron ɗan uwanka, kana tsoron musulmi. Fastoci nawa aka kama da ayyukan ta'addanci? Kirista nawa aka samu da aikin ta'addanci? Kaga wannan son zuciya ne. Ta'addanci bayi da gari, bayi da kabila, bayi da addini. Mu fahimci wannan maganar da kyau. Ta'addanci bai da gari. Ba ka cewa gari kaza na 'yan ta'adda ne, babu wannan, ƙarya ne. A kowane gari za ka iya samun mutumin kirki kuma za ka iya samun ɗan ta'adda. Ta'addanci bai da addini. Ba ka cewa masu addini kaza 'yan ta'adda ne, wannan kuskure ne. A kowane addini ana iya samun ɗan ta'adda. Ta'addanci bai da ƙabila. A kowace ƙabila ana iya samun 'yan ta'adda. A lokacin da ake fitinar Boko Haram, wani nau'in masu addini ne a Najeriya ba a samu ba? Kiristoci nawa aka kama da kes ɗin Boko Haram? Fasto nawa aka kama da kes ɗin Boko Haram? Ƙabilun da ba na arewacin Najeriya ba nawa aka kama da kes ɗin Boko Haram? Kowa an same shi da wannan. Da haka kuskure ne ka zo ka ce ɗan gari kaza su ne 'yan ta'adda, da an kaza su ne 'yan ta'adda, da an gansu a tsorace su, ka zalunce su. A'a, duk wanda dalilai da hujjoji suka tabbata a kansa cewa ɗan ta'adda ne, wannan shine ɗan ta'adda. Da haka a daina ruɗanmu da wasu abubuwa marasa kyau don a gurɓata tunaninnukanmu. A daina nuna mana cewa nagarta tana jawo matsala. A'a, in dai iskanci bai jawo matsala ba, nagarta ba za ta jawo matsala ba. In dai rashin addini bai sa mutane sun shiga matsala ba, addini ba zai sa su shiga matsala ba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ce hazaral mauti, suna yin haka ne wai duk dan tsoron mutuwa. Ya ja'aluna asabi'ahum, haka ne Ubangiji ya san kowa, kuma Ubangiji zai halakar da duk wanda ya cancanci a halakar da shi. Ina jin saboda lokaci ya ja sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai.